Sunana na Sidi Adamu Yahaya daga nan sashen Hausa na BBC. Zaben da aka ɗage a Najeriya ya ja hankalin ma'abota shafukanmu na sada zumunta da muhawara, domin kuwa sun yi ta tsokaci daban-daban akan me yasa aka ɗage zaɓen. Ko da yake dai da dama daga cikinsu sun nuna fargaba game da ɗage zaɓen, amma yawancinsu suna fatan Allah sa hakan ne ya fi alheri. Kuma idan muka fara da ra'ayin da muka samu daga Usman Mashi daga shafinmu na Twitter, cewa yayi Allah ya sa ɗage zaɓen da aka yi a Najeriya ya zama alheri. Shi ma Zakariya Tambari shi kuma a Facebook cewa yi hakika za mu yi haƙuri game da zaɓen da aka ɗage a Najeriya har Allah ya kai mu ranar da za a yi zaɓe domin mu fito mu zaɓi wanda muke so. Shi kuwa Yusuf Ibrahim Barnawi cewa yi ni dai abin da zan iya cewa shine Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. Sai kuma ra'ayin Aisha Salihu wacce ke cewa komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Don haka mu yi haƙuri 'yan Najeriya saboda jinkirta zaɓe. Hakan nasara ce babba da yardar Allah. To bari mu je ga ra'ayin da muka samu a shafinmu na Google Plus, kuma mun same shi ne daga Adamu 25 Nguru Yobe. Domin cewa yi Allah ya sa ɗage lokacin zaɓen da aka yi ya kawo ƙarshen ƙungiyar nan da ke kai mana hare-hare, wato ƙungiyar Boko Haram. To bari mu kammala da ra'ayin da muka samu daga Musa Magaji wanda ke cewa mu dai fatanmu shine a samu zaman lafiya a Najeriya, kuma muna fatan ɗage wannan zaɓe da aka yi ya kawo wannan zaman lafiya. Kuma za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara, wato BBC Hausa Facebook, ko kuma a Twitter wato BBC Hausa, ko kuma a Google Plus a BBC Hausa. Kuma za ku iya ci gaba da kasancewa da mu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Mun gode.